كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 15 ga Ramadan, hijira ta 1445, Daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2024. Muna tafsirin Suratu Safati, kuma za mu yi ƙoƙarin ƙarasa wannan sura a yau insha Allah daga aya ta 49. Shi wannan karatun yana ɗauke da bayani akan ikhlasi ga mala'iku. Wato su Larabawa a zamanin jahiliya, idan aka ce jahiliya ana nufin kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad. To Larabawa suna imani da cewar akwai mala'iku tun kafin ma Allah ya aiko manzonsa. Larabawa suna gaskanta cewa akwai mala'iku, sun yarda akwai mala'iku. To amma suna ƙudurin cewa su mala'ikun nan yaran Allah ne kuma mata ne, wato Allah ne ya haife su. Suna da wannan ƙuduri, mala'iku yaran Allah ne. To sannan suna da ƙudurin cewa aljanu kuma matan Allah ne. So kaga kenan mata, wato matan Allah suka haifi yaran Allah. Wannan za ka same shi a cikin ayoyi na Alƙur'ani masu ɗimbin yawa. Saboda haka yasa wannan yana daga cikin aƙidar da Annabi Muhammad ya faɗa da ita. Manzon Allah ya tarar da wannan aƙida tare da iyaye da kakanninsa, ‘yan uwansa, Qurayshawa, Larabawa gaba ɗaya suna da wannan aƙida cewa lallai akwai mala'iku, amma mala'ikun nan ‘ya'yan Allah ne kuma mata ne duka. Suwaye uwayensu? Aljanu ne. To saboda haka yasa duk wata aƙida mara kyau manzon Allah ya yi faɗa da ita. To Allah ya yi faɗa da wannan aƙidar, wato Allah ya warware wannan aƙidar ta salo mai yawa, salo daban-daban. Akwai hanyoyin da Allah ya kan bi saboda ya shirya da mutane. Daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukaki ya bi saboda nuna ma Larabawa kuskurensu shine bayanin da ya zo a ƙarshen wannan sura, saboda ya nuna musu matsayin mala'iku a wurinsa. Me ya ce?
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad, fastaftihim, ka nemi fatawansu, ka nemi fatawansu. Kaga kenan wato Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna musu su wautansu, domin ai kaga jahili bai ba da fatawa ko? Amma duk da haka sai Allah ya ce ma Annabi, je ka tambaye su fatawa, tunda su ne malamai yanzu, tunda su ne malamai, har sun iya sanin Allah, sun san matan shi, sun san 'ya'yan shi, ai kaga sun zama malamai. To shine Allah ya ce tunda malamai ne ka musu fatawa, maimakon ya ce ka tambaye su. Ka san akwai bambanci tsakanin tambaya da fatawa. Allah bai ce fas'alhum ba, ya ce fastaftihim, nemi fatawarsu tunda malamai ne. Alirabbikal banatu wa lahumul banun, shi Allah mahaliccinka shine mai ‘ya'ya mata, amma su sun fi son su samu maza. Ai kaga da wannan tambayar ma mai hankali zai gane. A matsayin kai halittar Allah ka fi son ka haifi ɗa namiji, to wanda ya yi ka ai ya fi ka kamala. Me yasa kuma shi ba za ka danganta ɗa namijin gare shi ba sai dai ‘ya'ya mata? Saboda su Larabawa a zamanin jahiliya suna ɗaukan ya mace ba kyauta ba ce, musiba ne. Saboda haka in ka haifi ɗa namiji wannan shi ne, saboda suna cikin rayuwa na yaƙe-yaƙe ko da yaushe, su kaga sun fi son su samu ‘ya'ya maza akan ‘ya'ya mata. To tunda sun fi son su samu ‘ya'ya maza, shine Allah ya ce, ai kun yadda Allah shi ya halicce ku, to da ku da Allah wa ya fi cancantar ya samu mai kyau? Ku kuna son ku samu ‘ya'ya maza, shi kuma Allah sai ya zaɓi mata. Ai wannan misali ne da Allah ya ba su da za su yi amfani da hankali su gane, ko za su gane. In ka dubi Suratun Najmi daga aya ta 21 zuwa 22, Allah ya ce alakumuz zakaru wa lahul unsa, ko kun fifita ku samu ɗa namiji, shi kuma Allah ya fifita ya samu ‘ya mace?
Kaga ba ma cewa yake a'a bai da ‘ya'ya matan ba, ana ba su misali ne za su yi amfani da hankalinsu su gane bai dace a danganta ɗa ga Allah ba. Alakumuz zakaru, ku kun zaɓi ɗa namiji, walahul unsa, shi kuma kun danganta mace gare shi. Sai Allah ya ce tilka idan qismatun duiza, wannan rabo ai an yi murɗiya, in ji Allah. Allah ya ce an yi murɗiya, wato an yi zalunci. Kaga yana dukan hankalinsu. To sai ya ce a gaba:
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Am khalaqnal mala'ikata inasan, ko kuwa da suka ce mala'iku mata ne, mala'iku mata ne, sai Allah ya ce to Allah ne halicce su mata wa hum shahidun, su suna gani? Waye wanda ya taɓa ganin halittar mala'ika bare ya ce namiji ne ko mace? Shine Allah yake tambayan su. Kaga nan ma ana dukan hankalinsu ne. Idan kun ce mala'iku mata ne, sai Allah ya ce to waye ya shaida lokacin halittan? A duk duniya waye zai gaya maka halittar mala'ika in banda Annabi Muhammad? Allah ya ɓoye, ilimin gaibi ne. Kuma ga su muna tare da su, wallahi ba dare ba rana, gabanka da bayanka, sama da ƙasa, ko ina mala'ika ne. Duk inda ka sani a duniyan nan akwai mala'iku, to amma wallahi ba ka iya ganin su, wasu halittu ne na daban. To idan mutum ya ce mala'ika halittar mace ne, sai Allah ya tambaya ya ce to mun halicce su ne kuna gani? Ya aka kuka ba da wannan shaida? In ka dubi Suratul Zukhruf aya ta 19, ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasan, sai suka sanya mala'iku. To nan ma kafin Allah ya ba da amsa sai da ya tabbatar da matsayin mala'iku, ya ce ai mala'iku bayin Allah mai rahama ne, sun sanya su inasan a matsayin mata. Nan ma sai Allah ya tambaya ya ce a shahidu khalqahum, sun halarci halittan mala'ikun ne? Sun halatta ne? Ya aka yi suka san cewa mala'ika mace ne? To sai Allah ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alu, za a rubuta wannan shaidar kuma sai an tambaye mutum a kiyama. Wannan yake nuna cewar duk mutumin da ya shishigi kan al'amarin gaibi, Allah sai ya mai tambaya a filin hisabi. Ba ka da ikon shiga gaibi, ba ka da shi. Abinda baka san shi ba, ka kama bakinka kai shiru. Kaga uzurin jahilci ba zai amfane su ba. Wannan shi yake nuna cewar mala'iku ba mata ba ne, domin da a ce mala'iku akwai maza akwai mata, bayan wannan bayanin da Allah ya bayyana wato jinsin mala'ika, amma sai ya zama Allah bai faɗa ba. Saboda haka sai ya gwada cewar wata halitta ce ta daban, ba ta da tsari irin namu. Idan ka dubi Suratul Nahl, Allah maɗaukaki ya ce wa yaj'aluna lillahi albanati, suna saka ma Allah ‘ya'ya mata, sai ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Walahum ma yashtahuna, amma fa su abin da suka ga dama suke so. Saboda haka shi mutum ya fi son ya samu ɗa namiji sai ya danganta ‘ya mace ga Allah. A Suratul Isra'i aya ta 40, Allah maɗaukaki ya ce afa asfakum rabbukum bil banin wattakhadha minal mala'ikati inatha. Shi Allah ya ba ku zaɓi, kun fi son ‘ya'ya maza, amma shi Allah sai ya riƙe ‘ya'ya mata. Sai ya ce innakum lataquluna qawlan azima, lallai ku kuna faɗin magana mai girman gaske, domin danganta ɗa ga Allah ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne. Kama a Suratu Tur, nan ma ya yi irin wannan tambayar, am lahul banatu wa lakumul banun. To duk inda Allah Maɗaukaki ya kawo, zaka ga yana nuna ma Larabawa ne kuskurensu game da wannan aƙidar tasu. Kamar misali a Suratul Najmi, alakum zakar wa lahul untha tilka idan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum. Da kaji ana cewa akwai gunki Lata, Uzza, Manatu, kaga duk sunayen mata ne. To wannan ku kuka kirkiro, ma anzalallahu biha min sultan in yattabi'una illa dhanna, ba abin da suke bi sai zato. Wa ma tahwa al-anfus. Sai Allah ya ce wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. To yanzu dai shari'a ta zo musu daga Allah. Sai Allah madaukake ya ce innal ladina Yu'minuna innal ladina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa. Wannan shi yake nuna cewar ba daidai ba ne ka kira mala'ika mace. Wanda duk ya kira mala'ika akan cewa mata ne, to Allah ya ce ba sa imani da lahira. Za ka ga waɗanda ba su yi imani da lahira ba su suke kiran mala'iku a matsayin mata. Wa ma lahum bihi min ilmin, kuma ba su da wani ilimi game da halittar mala'ika. In yattabi'una illa dhanna, ba abin da suke bi sai zato. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. So kaga wannan duka inkari ne Allah yake makafirai da suka ce mala'iku mata ne, ba su saba gani ba. Na biyu, suka dinga ba su sunaye na mata, danganta haihuwa ga Allah ba shakka ba ƙaramin laifi ba ne. Shi yasa sai Allah ya ƙaryata su, ya ce,
ألا إنهم من إفكهم ليقولون.
Ala innahum min ifkihim, Allah ya ce ka sani yana daga ƙirƙiransu, ƙirƙira. Shi yasa Allah ya ce al-ifku. Ai a baya abin da Allah ya faɗa kenan, in yattabi wa ma lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa zanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'an. Wata ayar kuma ya ce wa ma tahwal anfusu. Saboda haka ƙirƙira ce, ba abin da suke dogaro da shi face ƙirƙira. Yana daga ƙirƙirarsu, ala innahum min ifkihim, yana daga ƙirƙirar larabawa, la yaquluna, suna cewa me?
ولد الله وإنهم لكاذبون.
Suna cewa waladallahu, Allah ya haihu. Nan take sai Allah ya ce wa innahum lakazibuna, kuma lalle su maƙaryata ne. Saboda haka Allah ya ƙaryata su. Kaga ya tabbatar da cewa mala'iku ba mata ba ne, ya kore wannan mummunan tunani da kuma zato da suke yi. Na biyu, cewa mala'ikun ‘ya'yan Allah ne, nan ma ya ƙaryata. Saboda haka kaga kenan danganta maganar tasun gaba ɗaya ba ta da asali, kuma ba ƙaramin laifi ba ne. Shi yasa Allah maɗaukake fito yake cewa innahum lakazibuna, maƙaryata ne. Ƙarara Allah maɗaukake faɗa. Akwai hadisin Abu Huraira, alhadisul Qudusi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, yashtimuni Ibnu Adam, dan Adam yana zagi na, wa ma yanbaghi lahu an yashtimani, kuma bai kamata a ce dan Adam ya zage ni ba, wa yukazzibuni, kuma dan Adam yana ƙaryata ni, wa ma yanbaghi lahu, kuma bai kamata dan Adam ya ƙaryata ni ba. Kaga abubuwa guda biyu kenan dan Adam yake ma Allah. Na ɗaya, yana zagin Allah, Allah ka saba mu ba ne. Na biyu, yana ƙaryata Allah. To sai Allah ya bayyana ya ce amma shatmuhu, zagin da yake min, fa qawluhu, da yake cewa inna li waladan, ni ina da ɗa, zagi na yake. Kaga wannan magana ce ta Allah da kansa. Duk wanda ya ce Allah yana da ɗa ya zagi Allah, zagi ne. Wa amma takzibuhu, da ya ƙaryata nufa, fa qawluhu, cewa salan yu'iduni kama bada'ani. Dan Adam da ya ce Allah ba zai sake tada ni kamar yanda ya faro halitta na ba. Idan mutum ya musanta cewar Allah zai tada shi a lahira, to ya ƙaryata Allah. Hadisin yana Sahih Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, hadisi na 321. Shine Ibn Hajar da yake sharhin wannan hadisin a cikin Fathul Bari, mujallal 6, shafin 291, Ibn Hajar ya ce wala shakka anna da'awal waladi lillah, babu shakka ƙorafin cewar Allah yana da ɗa yastalzimul imkanal mustad'i lil hudusi. Da zaran ka ce Allah yana da ɗa, to kamar kana cewa shi ma Allah yana da farko. Akwai lokacin da aka taɓa samu wanda babu Allah. Saboda ai duk wanda ya zama yana da ɗa, to shi ma haihuwarsa aka yi. Walizalika wa zalika gayatun naqsi. Idan ku har aka ce Allah yana da masomi, to shine makuran na ƙasa ga Allah. Idan aka ce Allah yana da farko, To wannan na ƙasa ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka in ka dubi Faidul Qadir, juz'in 4, shafi na 472, littafin al-Imam Munawi. Ibn Taymiyyah shi ma a littafin As-Sarimul Maslul yana shafin 561 ya ce kaga Allah ya ce duk wanda ya ce yana da ɗa to ya zage shi. Sai ka ce me ake nufi da zagi? Zagi shine al-kalamul ladhi yuqsadu bihi al-intiqasu wal istighfafu. Me ake cewa zagi? Zagi shine ka faɗi maganar da kake nufin naƙasa wani. Idan ka faɗi magana don ka naƙasa shi ko raina shi, ɗayan biyu, ko dai don ka naƙasa shi ko don ka raina shi, to shi ke da wannan zagi ne. Saboda haka don littafin da ya rubuta As-Sarimul Maslul ya rubuta shi ne akan hukuncin wanda ya yi ridda, wanda ya zagi manzon Allah, wanda ya zagi Allah. Saboda haka sai ya ce to me ake nufi da zagi ma tukuna? Sai kawo hadisin Abu Hurairah ɗin nan ta inda za mu gane an zagi Allah. Me ma'anan zagi? Sai ya ce abu biyu ne: ka faɗi kalmar da kake ƙoƙarin naƙasa wani da kuma raina shi. Wa huwa ma yufhamu minhu sab fi qawlin nasi ala ikhtilafi i'tiqadihim. Saboda haka kowace al'umma akwai fahimtar da take mazagi. Sai Ibn Taymiya ya ce asali ta'arifin zagi kenan, amma kowace ƙabila abin da ta ce zagi ne to ana ɗaukansa zagi ne a wurin Allah. Saboda haka in mutum ya faɗi wata bakar magana ga Allah, idan Bahaushe ne sai a tambayi Hausawa, wannan kalmar da wane ya faɗa zagi ne? Idan Hausawa suka ce zagi ne, hukuncin kisa ne akan mutum. Su kaga kenan kowace ƙabila da irin fahimtar da take ma kalmar zagi. To amma wannan hadisin shi ya tabbatar mana ma'anar zagi ta bayanin Allah da kansa. Allah Maɗaukaki ya ce idan ka ce yana da ɗa to hakika ka zage shi. To ya za mu yi mu gane? Sai Ibn Hajar ya ce eh, za ka gane saboda me illar ɗa ga Allah? Yana gwada cewar shi kansa Allah yana da naƙasa, yana da naƙasa ta baya, yana da ƙasa ta gaba. Saboda ai kana buƙatar ɗa, saboda in ka mutu zai gaje ka, ko Allah zai mutu ne? Saboda haka Allah bai yarda ba. Ya ce mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin. Allah bai taɓa riƙe ɗa ba. Kaga da ya ce min waladin ya shafi namiji ko mace. Su Larabawa suna danganta mala'iku ne a matsayin ‘ya'ya mata ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shine sai Allah ya ƙara tambayansu.
أصطفى البنات على البنين.
Allah sai ya ce to asṭafal banati, shi Allah ne ya zaɓi ‘ya'ya mata alal banina akan maza. Sai ya ce musu,
ما لكم كيف تحكمون؟
Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, me ya same ku kuke irin wannan hukunci? Sai ya ce,
أفلا تذكرون؟
ashe ba za ku yi tunani ba? Ai babu wanda ɗan adam ya kamata a ce ya tuna shi kamar Allah mahaliccinsa. Idan ko za ka tuna Allah mahaliccinka, domin shi ya samar da kai, duniyar shi ya samar da ita, walwala da kake, daɗin da ka samu duka don dalilin Allah ne. To ashe babu wanda hakkinsa ya fi girma a kanka kamar Allah. Yanzu Allahn baka tunanin ya kamata ka tsarkake shi, shi ne ma ya zama abin wasa, abin izgilanci. Shi yasa Allah ya ce afala tazakkarun, yanzu ba ku tunawa ni ɗin da na muku duniya na halicce ku kuke jin daɗinta, ni ne kuma na zama abin zagi. Wannan bayani da Allah ya shi yasa Ibn Taymiyyah a littafin Minhajus Sunna a juz'i na farko shafin 342 ya ce wa haza min a'zamil aqwali. Saboda haka yasa duk wata kalmar da zaka faɗa a ce ka danganta ta ga Allah ka samu laifi, to wannan tana cikin mafi girma. Munafatu li aqwali rusul wa huwa min a'zamil kufri fi dinillah. Yana daga mafi girman kafirci mutum ya danganta ɗa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sake tambaya.
أم لكم سلطان مبين؟
Allah ya ce am lakum sultanun, ko kuna da wani iko, kuna da wata hujja? Shi yasa ya kira ta as-sultan. Kuna da wata hujja mabayyaniya? Sai ya ce mene?
فأتوا بكتابكم إن كنتم
Fa'atu bi kitabikum, ba za a samu hujja ba sai ta hanyar littafi, don babu wanda zai baka labari game da Allah da mala'iku sai Allah. Shi ko Allah ta littafi yake ba da bayani. To ina littafin? Fa'atu bi kitabikum, ku zo da littafinku, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya. Wannan duka abin da Allah ke faɗa na jan hankali ne ga Larabawa don su yi watsi da wannan aƙida, kuma Allah ya taimake su gaba ɗaya wannan aƙidar babu ita a yanzu. Sai Allah ya ce,
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, kuma sun saka nasaba, dangantaka tsakanin Allah da aljanu. Kaga sun ce aljanu matan Allah ne. Wa laqad alimatil jinnatu, kuma aljanun su kansu sun sani, innahum lamuhdarun, duk mai faɗan wannan yana cikin waɗanda ake kawo su gaban wuta a filin hisabi. Duk wanda ke faɗan wannan, wato aljanu ma sun riga sun sani, saboda duk ɓarnar da ɗan adam yake, mala'ika ya sani, aljani ya sani. Shine Allah ya ce aljanun da ake cewa matan Allah su ma sun sani. Duk wanda ya faɗi wannan, to alkawarin Allah ne sai Allah ya tara shi a wuta. Wannan suratul An'am aya ta 100 zaka ga yana cewa wa ja'alu lillahi shuraka aljinni wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmi. Sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Allah ya ce sun saka abokan tarayya ga Allah ta gefen aljanu, kuma sun kirkiro ma Allah ‘ya'ya maza, wasu su danganta ‘ya'ya mata. So kaga kenan duniyar su kafirai ko waɗanne da irin abin da suke ma Allah, wasu su danganta yara maza ga Allah, wasu kuma su danganta yara mata ga Allah. Kuma nan ma Allah ya ce bi gairi ilmin, babu wata hujja, babu ilimi. Sai Allah ya tsarkake kansa.
سبحان الله عما يصفون.
Kaga kamar yadda ya faɗa a wancan ƙarshen aya ta 100 ta suratul An'am, da Allah ya faɗa wa ja'alu lillahi shuraka aljinni wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmin, sai ya ce subhanallahi subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah, ɗaukaka ta tabbata ga Allah, Allah ya fi ƙarfin abin da suke siffanta shi da shi. Kaga ya kare kansa. To a nan ma haka ya faɗa. Allah Maɗaukaki ya ce subhanahu subhanallahi amma yasifun. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke danganta mishi. Su yara, kaga Allah ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani kenan yara kashi biyu aka danganta su gare shi, an danganta yara maza, an danganta yara mata. Kharaqu lahu banina wa banatin. Kamar misali a suratul Tauba aya ta 30, Allah ya faɗi waɗanda suke danganta yara maza gare shi. Qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa da Kiristoci suna danganta ‘ya'ya ga Allah, yara maza, Annabi Isa kaga namiji ne, Uzairu shi ma namiji ne. To su kuma ‘ya'ya mata fa Larabawa suke da wannan. Wannan shine ya zo a suratul Nahl aya ta 57. Wa yaj'aluna lillahi al-banati wa yaj'aluna lillahi al-banati, sai ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Suna saka ‘ya'ya mata ga Allah, wannan kuma Larabawa ne. Sai Allah ya ce tsarki ya tabbata gare shi. Walahum ma yashtahun, amma fa su suna danganta makawunan su irin ɗan da suke sha'awa. Saboda haka yasa wannan yana daga cikin mafi girman zunubi, ka danganta haihuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya ba mu misalin haka a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Kuma Allah ya yi alkawari duk mai danganta ɗa gare shi, innahum la muhdarun. Kaga abin da ya faɗa a nan, su ne waɗanda ake halartowa. Me ake nufi da halartowa? Za a daɗe a filin hisabi, ana hisabi kafin nan mutane su shiga wuta. To ita wutar kuma za a kawo ta filin hisabi, to ita ba za ta jira ba, saboda haka za ta gaya ma Allah tana buƙatar abinci. To waɗanda ke wannan ƙorafi su ne abincin jahannama kafin a gama hisabi. Shi sa Allah ke cewa innahum la muhdarun, waɗanda ake halarto su a gefen wuta Idan wuta ta buƙaci abinci a ɗiba a watsa, ba tambaya. Saboda haka yasa babban magana ce mutum ya danganta haihuwa ga Allah. Allah ka tsare mu. Me ya ce gaba?
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi al-mukhlasin. Allah ya ce sai dai bayin Allah masu ikhlasi, waɗanda Allah ya tsarkake su. Allah ka samu ne. Wannan dai har yanzu Allah yana tabbatar mana babu abin da ke raba ka da azabarsa sai ikhlasi. Idan mutum yana da ikhlasi zai tsira a duniya da lahira. Sai ya ce
فإنكم وما تعبدون.
Fa innakum ma ta'buduna, ku kafirai da abin da kuke bautan. Allah yana magana da kafirai da suke Makka, waɗanda suke bautan gumaka, waɗanda suke danganta ‘ya'ya ga Allah. Yanzu Allah yana ba su amsa, ya ce musu kun ga da ku da abin da kuke bauta, ya ce me?
ما أنتم عليه بفاتنين.
Ma antum alaihi bifatinin. Fasara guda, malamai suna cewa abin da Allah ke faɗa a nan, da ku da abin da kuke bauta, ma antum alaihi bifatinina, ba ku iya fitinar kowa, ba ku iya ɓatar da kowa, sai wane? Ya ce illa man huwa.
إلا من هو صال الجحيم.
Illa man huwa salil jahim, face kawai mutumin da dama Allah ya kaddara sai ya shiga wuta. Wannan fassara guda kenan. Da ku da abin da kuke bauta ba ku iya zama fitina ga kowa, shine ma antum bi fatinina, bi ma'ana bi mudillina ahadan, ba za ku iya batar da kowa ba, illa man huwa salil jahim, sai wanda Allah dama ya kaddara zai shiga wuta. To wannan fassara guda kenan. Sannan akwai fassara ta biyu, ma antum alaihi bi fatinina, ba ku tsira da ku da abin da kuke bautan, babu wanda zai tsira a kiyama illa man huwa sal jahim, face dukkanku sai kun shiga wuta. Su kaga kowanne ya dace. Allah yana tabbatar da idan mutum ya bauta ma gunki, to da shi da gunkinsa ya shiga wuta. Shi yasa Allah ya ce fa innakum wa ma ta'budun, da ku da abin da kuke bauta gaba ɗayanku Allah zai haɗa a cikin wutar jahannama. Allah ka mana kariya. To sai Allah ya dawo magana akan mala'iku ɗin don ya tabbatar mana suwaye mala'iku, tun da kaga Allah ya tambaya shin sun ga yadda aka yi halittarsu ne? Allah ya tabbatar babu wanda ya ga yadda halittar mala'ika take. To sai Allah yake so ya gyara mana aƙida game da mala'iku saɓanin tunanin Larabawa a zamanin jahiliya. Me Allah ya ce?
وما منا إلا له مقام معلوم.
Sai ya zamanto Allah ya bari mala'ikun suke bayani da kansu. Maimakon Allah ya yi bayani ya ce to ga yadda mala'ika yake, ga yadda mala'ika yake, sai Allah ya ce mala'iku ku yi bayani, shi ma aya ne. Sai zama maganar mala'iku Allah ya ɗauka ya sa a cikin Alƙur'ani. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mala'iku suka ce babu wani daga cikinmu face yana da gurin tsayawansa sananne. Kaga kenan dama ai ba mu san mala'ika ba, ba mu san mala'iku ba, saboda haka Larabawa suna faɗin maganganu marasa gaskiya. To sai mala'ikun suke bayani, sai aka ɗauko bayanin aka sa a cikin Alƙur'ani. Allah ya gaya wa mala'iku ga abin da mutane suke faɗa, me za ku ce? Sai mala'iku suka ce to mu dai ga bayaninmu, babu wani daga cikin mu face yana da matsayinsa sananne. Suka ce wa inna
وإنا لنحن الصافون.
Suna cewa wa inna lanahnu safun, kuma lallai mu masu yin sahu sahu ne. Na uku fa?
وإنا لنحن المسبحون.
Kuma lallai mu masu yin zikirin Allah ne babu ƙaƙƙautawa. Shi yasa suke cewa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Aikin mala'ika zikirin Allah, babu kuma sakan da ba sa zikirin nan. Ai shi yasa suka ce wa inna lanahnul musabbihun, mu ne masu tasbihi. In ka dubi Suratul Anbiya ayata 20, Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Suna zikirin Allah dare da rana babu fashi. A yanzu nan mala'ika na zikirin Allah. Shi mala'ika ba shi da lokacin da ma baya bautar Allah.
To kaga a nan Allah ya sa mala'iku sun ba mu amsa da kansu. Mala'iku suke cewa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun. To amma idan ka ji sai ka ce a'a, wannan airi ya ce, yaya za su dinga cika baki? Za ka yi tunani, yaya mala'ika zai cika baki, ni mai zikiri ne, ni mai sahu ne? Ka san akwai wanda zai tunanin ko wannan ai bai dace da mai ikhlasi ba. Ta wannan bai raba mala'iku da ikhlasi ba, babu shakka. Ya gwada cewar mala'ikun suna mana bayani ne saboda ba mu sani ba. Inda mun sani da ba za su faɗi hakan ba. Saboda haka yasa idan za a gaya maka abin da baka sani ba, to kalmar riya ba ta shigowa. Idan ka riga ka sani, to nan ne cika baki yake zuwa. Ba mu san mala'iku ba, ba mu taɓa ganin halittansu ba, ba mu san yadda suke ba, ya ibadarsu take. Saboda haka yasa dole su mana bayani, ce ga irin yanda muke mu tsayuwa, kowanne yana da matsayinsa. Ba kamar ɗan adam ba ne, kana nan garari kai yau kudu gabas da yamma. A'a, in Allah ya ajiye mala'ika guri to ba zai tashi ba. In Allah ya ajiye mala'ika a guri, mala'ika bai barin wannan gurin har tashin kiyama. Saboda haka akwai mala'ikan da Allah ya bashi damar ya dinga yawo, ba shakka, ya nemo masu salati ga manzon Allah. Duk wanda yau annabi salati zai tafi ya gaya mishi. To wannan aikinsa kenan. Shi yasa suke cewa wa ma minna, babu wani daga cikinmu illa lahu maqamun ma'lum, face yana da matsayi sananne. A nan matsayin yana ɗaukan abu biyu: maqaman makaniyan wa maqaman zamaniyan. Yana ɗaukan muƙami na mahalli. Saboda haka in baka manta ba, akwai hadisin manzon Allah wanda aka ce ranar Juma'a mala'ika yana zuwa ya tsaya ƙofar masallaci, aikinsa ya dinga rubuta waɗanda suka shigo masallaci, wanda ya fara zuwa sai wani sai wani, har dai idan liman zai hau minbari a rufe littafi. So kaga yana da gurin zama na mahalli. Akwai kuma wanda lokaci ne. Saboda haka idan gari ya waye, shi wannan mala'ikan sai in rana za ta bullo sai ce, ya Allah, a wannan ranan duk wanda ya tallafa ma ɗan uwa ka tallafa mishi. To kaga nashi aikin, kaga shi kuma ba guri ba ne, lokaci ne. Saboda haka sai zama aikin mala'iku ya rabu ne a tsakanin abu biyu, tsakanin guri da lokaci. Lahum mawdi'un wa waqtun. Saboda haka mala'iku suna da gurare kuma suna da lokuta, yaqumuna fihi lillahi ta'ala. Don haka ibadar mala'iku tana da lokaci, tana da guri, muqayyida bi makanin wa mu'aqqata bi zamani. Tana da lokaci kuma tana da guri. Wannan zaka gani wannan bayanin a tafsirin Ibn Usaymin da kuma tafsirin al-Imam Sa'adi. Saboda haka wannan shi yake nuna cewar idan mutum zai yi bayanin abin da wani bai sani ba, wannan bayanin ana cire hukuncin riya a kanta. Ta ina za mu gano hujja? Ai akwai ranar da manzon Allah ya yi irin wannan maganar. An tafi wani guri za a yi liyafa na walima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma sahabbai, ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama. Manzon Allah ya ce, kun ganni, ni ne shugaban ‘yan adam a ranar kiyama. To amma annabi yana faɗa sai ya ce wala fakara, ban gaya muku don alfahari ba. A nan ba za ka ce annabi ya cika baki ba, ai ko? Me yasa ba za a ce annabi ya cika baki ba? Saboda duk sahabbai babu wanda ya san cewar annabi zai zama shugaban mutane a ranar kiyama. Saboda haka in bai faɗa ba, ba za a sani ba. Don haka dan ya faɗa a nan babu cika baki. Shi yasa su ma mala'iku da kaga sun faɗi wannan ba cika baki ba ne. Inda ba su faɗa ba da ba mu sani ba. Don haka yasa malamai suke cewa idan mutum ya faɗi abu wanda in ba dan ya faɗan ba ba za a sani ba, to faɗansa wannan abin ko da alkhairi ne baya ɗaukan hukuncin cika baki, baya ɗaukan hukuncin riya. Amma in ka dubi Alkur'ani kai kanka ka sani idan ana batun ikhlasi, shi ɗan adam shi yake ƙoƙarin ikhlasi, shi mala'ika gaba ɗaya ma halittar tasa da ikhlasi ne. Halittar da Allah ya marma tana tare da ikhlasi. Saboda haka ba za ma su iya saba ma Allah ba. In ka dubi Suratul Anbiya'i aya ta 27 zuwa da 8, la yasbiqunahu bil qawli, Ba sa tsere ma Allah ta maganarsu. Kaga kenan idan mala'ika ya faɗi magana, wannan maganar akwai yardan Allah. Ba kamar ɗan adam ba ne, kana iya faɗin magana da za ta jawo ma fushin Allah. Shi mala'ika in ya faɗi magana, wannan magana ta dace da yardan Allah. Ba za su ma taɓa faɗin maganar da babu umarnin Allah a kai ba. Kaga kenan bare ma a ce an samu zunubi a kai. Wa hum bi amrihi ya'malun, sannan aikinsu da umarnin Allah suke yi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah ya san gaban mala'iku, ya san bayansu. Wala yashfa'una illa liman irtada. Sai Allah ya gaya mana tsarin rayuwar mala'iku, wa hum min khashyatihi mushfiqun. Saboda tsananin tsoron Allah, su mala'iku a cikin firgita suke gaba ɗaya, a firgita suke. Shi yasa Allah ya ce mushfiquna. Ai kaga ba kamar ɗan adam ba, wani lokaci za a yi hira har ma ka kece da dariya, wani ma ya doka ihu saboda ka ji daɗi. Shi mala'ika kullum a fargaba yake, a tashin hankali yake, saboda babu sakan ɗaya da yake manta Allah, babu shi. Saboda haka yasa Allah ya ce wa hum min khashyatihi mushfiquna, saboda tsananin tsoron Allah mala'iku suna cikin fargaba. Da wanda ke cikin fargaba yaushe ga damar riya? Kaga babu riya, babu cika baki. In ka dawo suratul Nahl aya ta 50, Allah ya ce ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna tsoron Allah da yake saman su. Kaga Allah ya bawa mala'iku shaida, babu mala'ika ɗaya da aka ware, gaba ɗaya mala'iku suna tsoron Allah. Sai ya ce wa yaf'aluna ma yu'maruna, kuma suna aikata duk abin da Allah ya musu umarni. In ka dawo suratul Tahrim aya ta 6, la ya'suna Allah ma amarahum, ba su saɓon Allah duk abin da Allah ya umarce su. Nan ma ya ce wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka yi musu umarni. Wato abin da zai gwada maka darajar mala'ika ya zo ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 7 shafin 241. Ka duba dai, manzon Allah sai da ya samu shekaru 10 a garin Makka yana sallah. Allah bai tsara masa salloli biyar ɗin nan ba. Allah bai tsara ma annabi sallolin nan guda biyar a yini ba, domin zaman da annabi ya yi a garin Makka, sallolin da ake yi ba sallah biyar ba ne. Da a yi sallah raka'a biyu da safe, biyu da yamma, cikin dare a yi tsayuwan dare. Wannan dole ne daga annabi har zuwa sahabbansa. Allah ya sani sahabbai suna ta wannan ibadar. To a lokacin da Allah ya nufin zai tsara salloli biyar, bai tsara ma annabi Muhammad ba yanda za a yi sallan, sai da ya gayyaci manzon Allah daren Isra'i. Me yasa aka yi Isra'i? Abinda Ibn Hajar yake faɗa ya ce, da yawa mutane ba su gane hikimar Isra'i ba. Ba shakka tafiyar da aka yi da manzon Allah zuwa sama wata daraja ce ga annabi Muhammad, saboda abu ne wanda Allah bai taɓa yinsa ga wani annabi ba. Ba a taɓa yin Isra'i ga wani annabi ba in banda manzon Allah, khususiyya ce gare shi. Saboda haka yasa kaga Allah ya saka bayaninta a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. To Allah yana daga cikin hikimarsa da ya sa annabi ya tafi sama Lailatul Isra'i, annahu lamma urija bihi, a lokacin da aka haura sama da manzon Allah, ra'a fi tilka laila, Allah bai dawo da annabi ba sai da ya nuna ma annabi mala'iku yanda suke bautan Allah. Allah ya nuna ma annabi mala'iku, annabi ya gani, kuma sannan ya ga yanda suke bautar Allah ɗin a wannan daren. To abin da ya sa Allah ya nuna ma annabi yanda mala'iku suke bauta, saboda manzon Allah ya san ƙarfin wato yaƙini na mala'ika, sannan kuma annabi ya gane yawan darajar da ya yi masa da al'ummar shi. Allah ya yi ma al'ummar annabi Muhammad daraja mai yawan gaske, saboda haka yasa Allah ya nuna mar mala'iku. Saboda haka da annabi ya tafi ya ba da labari da kansa, anna minhumul qa'imu, sai annabi ya ga wani mala'ikan a tsaye yake car, fala ya qudu, bai zama har tashin kiyama. Warraki'u, sai ya ga wani mala'ikan kuma ruku'u yayi, shi wannan ruku'un fala yasjudu, babu sujuda, ibadarsa ruku'u ne kawai.
Kuma ba zai ɗaga daga ruku'un ba har tashin kiyama. Wasajidu, sai ga wani mala'ikan kuma sujuda yayi. Shi wannan mala'ikan fala ya ƙa'udu, baya zaunawa tun da ya yi sujuda bai ɗago kansa ba har tashin kiyama. To Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga wasu suna ɗawafi. Fa jama'a Allahu lahu. To sai Allah ya ce ma Annabi, kaga wannan babu masu bautarsa kamar mala'iku, babu, saboda babu waɗanda ke tsananta tsoron Allah wanda suka samu shaidar ibada banda mala'iku. Saboda haka sai Allah ya ce, to kai al'ummarka bari za mu haɗa musu duk ibadar mala'ika, ibadar mala'ikan gaba ɗaya za mu haɗa. Fa jama'a Allahu lahu wa li ummatihi. Saboda haka sai Allah ya haɗa ibadar mala'iku gaba ɗaya da al'ummar Annabi, tilkal ibadatu kulluha, duka wannan ibadar a raka'a guda. A raka'a guda akwai ibadar da kake wanda mala'ika baya yi. Kaga za ka tsaya ka karanta Fatiha, wannan tsayuwar da kai ibada ce ta wasu jinsin mala'iku kawai. Idan ka yi ruku'u, ibada ce ta wani jinsin mala'ika. Idan ka ɗago, ibada ce ta wani jinsin mala'ika. Idan ka yi sujuda ma haka. Sai Allah ya harhaɗa ibadar jinsi daban-daban na mala'iku a raka'a guda ga al'ummar Annabi Muhammad. Yusalli hal abdu, wanda bawa zai yi sallah bi shara'iha, inda ya cimma sharuɗanta, to sai ya zamanto kenan Allah ya ba mu ɗan adam daraja sama da ta mala'ika. Saboda ibadar mala'ikun sai Allah ya harhaɗa ta, sai mai da ita ibada ɗaya ga musulmi al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Illa dai abinda muka rasa akwai sharuɗa, akwai sharaɗi na tsarki wanda shi mala'ika dama ba yi da najasa. To sai Allah ya ce ku kuma dole sai an samu sharaɗi na tsarki. Akwai sharaɗin nutsuwa wanda shi tuntuni mala'ika yana da shi. Babu mala'ikan da ba shi da nutsuwa, babu shi. To amma kai ɗan adam dole a samu nutsuwar kafin sallar taka ta yi. Sannan na uku akwai ikhlasi, wanda shi mala'ika tuntuni Allah ya halicce shi da ikhlasi. Amma kaifa idan sallar babu ikhlasi, to babu shakka wannan sallar banza ce. Yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Don idan aka ce wannan sallar taka babu ikhlasi, to bata yi kama da ta mala'ika ba, sai Allah ya watsar da ita. Idan sallarka babu tsarki, nan ma ba za a karɓa ba. Idan sallarka babu nutsuwa, nan ma ba za a karɓa ba. Amma kaga waɗannan duka Allah ya riga ya kyautan su ga mala'iku. Ashara ila zalika, akwai malaman farko waɗanda suka yi ishara ga wannan, suke cewa hikimar da ta sa Allah ya ce Annabi ya tafi sama, aka kai shi sama, tafiyar Isra'i, wannan yana daga cikin hikimar, don a nuna mar girmama wanda aka yi masa da al'ummar shi, ibada daban-daban ta mala'iku Allah ya haɗa ya bashi. Wa fi ikhtisasi fardiyyatiha bi lailatul Isra'i isharatun ila azimi niyatiha wa bayaniha, walidhalika ikhtussa farduha bi kaunihi بغير واسطة بل بمراجعات تعددت على ما سبق بيانه. Saboda haka yasa shi Allah subhanahu wa ta'ala, saboda girman sallan, yasa ba a turo mala'ika ga manzon shi ba. Ita sallah da Allah ya tashi faralanta ta ga manzon Allah, kai tsaye tsakanin Annabi da Allah babu wani, babu wani, babu mala'ika. Allah ke magana da Annabi Muhammad kai tsaye. Allah ya bashi salloli guda 50, ya dawo a rage har dai suka dawo guda 5, babu mala'ika a tsakaninsu. Saboda a nuna maka me darajar sallar da Allah ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka Annabi ya ga mala'iku. Wannan ya samu hadisai kamar kashi huɗu. Na ɗaya, akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar yana cikin daɗaɗɗun sahabban manzon Allah, saboda haka ya musulunta tun musulunci yana garin Makka. Don haka yana daga cikin waɗanda suka san labarin al-Isra, suka ba da labarin Isra'i. In ka dubi hadisin, ya ce akwai ranar da manzon Allah ya karanta mana farkon suratul Insani har zuwa ƙarshe, in ji Abu Zarri. Muna masallaci sai Annabi ya ɗauko karatu, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Manzon Allah ya dinga karantawa sai da ya zo ƙarshe, ba a sallah ba ne.
Kamar huɗu ba ce annabi zai ya miƙe gaban sahabbai ya karanta suratul insan, sai da ya je ƙarshe sai manzon Allah ya ce masahabbai, inni ara ma la tarawna, wallahi ina ganin abin da ba ku iya gani. Manzon Allah ya faɗi wannan. Wa asma'u ma la tasma'un, kuma ina jin abin da ba ku iya ji. Saboda haka yasa ƙirar manzon Allah ta daban ce. Annabi yana ganin abu, kai wallahi kana gurin baka gani. Annabi yana jin wani sauti wanda kai ba za ka iya ji ba. Annabi ya gaya masa sahabbai, sai manzon Allah ya ce a yanzu ɗin nan attati sama'u, sama ta yi wani ƙara. Sai manzon Allah ya ce masa sahabbai, wa hukka laha an ta'itta, kuma babu shakka sama ta cancanta ta yi ƙara, in ji manzon Allah. Idan aka ce sama ta yi ƙara za ka ce lodi ya mata nauyi. Sai manzon Allah ya ce ƙwarai, nauyin da yake kanta ya kai a ce sama ta yi ƙara. To sai annabi ya gaya masa habbai irin nauyin da ke sama. Dama ya gaya musu ina ganin abin da ba ku gani, ina jin abin da ba ku ji. To sai manzon Allah ya ce ma fiha mawdi'un, babu wani guri a sama qadri arba'i asabi' wanda faɗinsa ya kai yatsa 4, in ji annabi Muhammad. Faɗin yatsa 4, babu wannan gurin a sararin samaniya illa face a wannan gurin malakun, akwai mala'ika, wadi'un jabhatahu, ya ɗora goshinsa sajidan lillahi, yana ma Allah sujuda, in ji manzon Allah. Babu inda za ka samu kafa a sararin samaniya, manzon Allah ya ce face akwai mala'ika da ya sujuda. Amma kaga yanzu ka daga ido za ka ce ba komi, saboda ai ba lalle ba ne ka ga abin da manzon Allah ke gani. Ai ba annabi ba ma, ko a yanzu Allah ya nuna mana kyautarsa da ya yi ma wasu bai yi ma wasu ba. Ba ka ganin kare ya yi ta haushi, kai baka san me ke faruwa ba, ya ga abin da kai baka gani ba. Kare za ka ga yana haushi saboda ya ga abin da baka gani ba. Jaki ka ji ya kama kuka saboda ya ga abin da baka gani ba. Zakara ya yi cara saboda ya ga abin da baka gani ba. Kowane ido da baiwar da Allah ya masa. Saboda haka yasa annabi sai da ya faɗa ya ce wallahi ina ganin abin da ba ku gani kuma ina jin abin da ba ku ji. Manzo Allah sai ya ce to ga bayani, sararin samaniya da kuke gani ba haka ba ne, Allah ya batar zan haka ɗan adam bai ganin mala'ika saboda me? Jarabawa. Saboda haka in ka dubi arkanul iman, ai akwai imani da mala'iku. Za ka yadda akwai mala'ika ko a'a? In baka yadda akwai mala'ika ba, babu shakka mutum zai mutu kafiri. Babu shakka duk wanda bai yadda da mala'ika ba zai mutu kafiri, saboda rukuni ne daga cikin rukunan imani. Manzon Allah ya ce wallahi na rantse muku da Allah, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan, da dariyarku kaɗan ce, wala bakaitum kasiran, kun wallahi da kukanku yafi yawa. Manzon Allah ya ce da kun san abin da na sani, kaga kenan da muna da ilimin da Allah ya bawa manzon Allah, kuka za mu yi ta yi babu dariya. Me yasa? Saboda Allah ya buɗe idonsa ya nuna mar mala'iku, ga irin ibadar mala'iku. Mala'iku ba su da wani hali face na firgita, ba magana dariya a wajen mala'ika. Manzon Allah ya ce wa ma talazzastum bin nisa'i alal furushi, da Allah ya sanar da ku ilimin da ya bani, ya ce da babu ɗayanku da zai sha'awar kwanciya, wato in ma da mace ko da namiji. Babu mai sha'awar kwanciya, mace ba ta iya sha'awar kwanciya da mijinta, miji bai sha'awar kwanciya da matarsa. Za ka kwanta gado ɗaya amma ba kama da sha'awar, saboda me? Tashin hankalin da ka gani. Manzon Allah ya ce kai ba ma haka ba, wala kharajtum ila su'udati, ba za ma ku iya zama a gidajenku ba. Wallahi ba za ka iya zama a gidanka ba. Manzon Allah ya ce wallahi gari za ku bari, za ku fita bayan gari ku hau kan tsaunuka. Idan kun hau kan tsauni ma taj'aruna, kururuwa za ku yi ta yi ilallahi ta'ala, kuna ihu ga Allah dan ba ku san me zai faru gaba ba game da makomarku. Saboda haka annabi Allah ya sanar da shi ilimi, ilimin da bai sanar da kowa ba. In ka dubi silsilatu sahiha, wannan hadisin isnadin sa yana da kyau, shine hadisi na 1722. So wannan kaga ya tabbatar mana Allah ya buɗe ilimi ga annabi, Allah ya buɗe ganin annabi da jin annabi da ilimin annabi, ba irin namu ba ne. Manzon Allah ya faɗa, kuma hadisi ne da ya tabbata. Na biyu, hadisin Jabir, annabi ya ce, ma fi samawati sab'i a wannan riwaya. Kaga a wancan riwayar a hadisin Abu Zar Gifari, annabi ya ce a sama. Amma a hadisin Jabir, manzon Allah ya ce sammai bakwai karkab. Manzon Allah ya ce maudi'u qadamin wala shibrin wala kaffin, ba inda za ka gani wanda faɗinsa ya kai daidai sawun ɗan adam ko daidai tafin hannunka, ko kuma a ce ya kai kamu ɗaya. Babu inda za ka nuna a sararin samaniya, sama ta bakwai gaba ɗaya, sammai bakwai. Manzon Allah ya ce illa wa fihi malakun qa'imun, face akwai mala'ika da yake tsaye, aw malakun sajidun, ko mala'ika da yake sujuda, aw malakun raki'un, ko mala'ikan da yayi ruku'u. Manzon Allah ya ce fa idza kana yawmal qiyama, idan ƙiyama ta tsaya, shi wannan mala'ikan tsayuwa yayi har tashin kiyama, wannan kuma ruku'u yayi har tashin kiyama, wancan sujuda yayi har tashin kiyama. Qalu jami'an, annabi ya ce to duk mala'ikun za su ce ma abadnaka haqqa ibadatika, za su ce ya Allah ba mu bauta maka yanda ya kamata ba. In ji mala'ika, wato sai ya rena wannan ibadar ma da ya ma Allah. Sujuda yayi tun halittarsa bai daga ba har tashin kiyama, amma da ya daga kansa yake cewa Allah ban bauta maka yanda ya dace ba. Manzon Allah ya ce illa anna la nushriku bika shay'an, sai mala'iku su ce illa dai nutsuwar mu kawai shine ba mu taɓa shirka da kai ba, tunda ba mu taɓa shirka da kai ba to muna da nutsuwa da cewar mun bauta maka, amma in dai ibada ce ba mu yadda ya dace ba. Wannan hadisin yana al-Mujam al-Awsat na al-Imam Tabarani, kuma yana Sahihu Targhib, shi ma hadisi ne mai asali, shine hadisi na 3380. Saboda haka yasa wannan hadisin yasa malamai suke cewa, kamar misali Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa mujallal na 4 shafin 126 ya ce mala'ikatullahi la yuhsi adaduhum illa Allah, mala'ikun Allah babu wanda ya san adadin su sai Allah shi kadai. Saboda maganar manzon Allah da annabi ke cewa sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai ba ka samun gurbin da ya kai faɗin tafin hannu face akwai mala'ika a wannan gurin. Kaga kenan babu wanda ya san mala'iku sai Allah. Kuma abin da Allah ya faɗa kenan yana cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To shine sai ya ce allazi fi kitabi was sunna, bayanin da ya zo a cikin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah min zikirin mala'ika, game da al'amarin da ya shafi mala'iku, wa kasratihim, da yawan mala'iku, amrun la yuhsaru, abu ne wanda ya fi ƙarfin ma a ƙididdige shi. Sai ba da misali da wannan hadisin muka karanta, a hadisin riwayar Abu Zar al-Ghifari, wanda manzon Allah ke cewa attati sama'u wa huqa laha an ta'itta. To sai ya kawo hujja da ayar da ta zo a cikin Alqur'ani, takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna, sammai suna kusan su tsatsage a saman ‘yan adam. Kaga wannan ayar Alkur'ani ne. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim, mala'iku suna tasbihi suna godiya ga Allah, wa yastaghfiruna liman fil ardi, suna neman gafara ga mutane da ke doron ƙasa. Ala, ku sani, inna Allah huwal ghafurur rahim, lalle Allah shine mai yawan gafara, Allah mai yawan jin kai ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana jin kai. Kamar yadda Ibn Taymiya ya faɗa, haka Ibn Hajar ya faɗa shi ma a cikin Fathul Bari, a juz'i na 7 shafin 241, ya ce wastu dilla bihi, waɗannan hadisai da aka samu, hadisin Abu Zar al-Ghifari da hadisin Jabir, malamai suna kafa hujja da su ala annal mala'ika aksarul makhluqati. Da wani zai tambaye ka wace halitta tafi yawa cikin halittun Allah, Ibn Hajar ya ce ka bashi amsa cewa mala'iku ne. In ana neman halittar da tafi yawa a cikin halittun Allah to mala'iku ne. Li'annahu, sai ce dalili kuwa, la yu'rafu min jami'il awalimi, Man yatajaddadu min jinsihi fi kulli yawmin, wanda ya zo ta hadisin da za mu karanta, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa musu ka'aba a sama. Wannan ka'abar mala'iku suna ɗawafinsa a kowace rana, mala'ika 70,000 ne. Gaira ma sabata anil mala'ika fi hadha khabari. Kowace rana mala'ika 70,000 za su yi ɗawafin wannan ɗaki, in sun tafi ba za su dawo ba har tashin kiyama. Ibn Kasir yana mujallar na farko, shafi na 44, ya ce fadalla hadhanil hadisani, waɗannan hadisai guda biyu suka nuna mana annahu ma min mawdi'in fis samawati sab'i, daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai babu wani gurbi illa wa huwa mashgulun bil mala'ika, face akwai mala'ika a gurin. To amma ba zai tare maka guri ba, saboda haka yanzu dan jirgin sama na shawagi, jirgi hanyarsa daban, mala'ika hanyarsa daban. Amma sai ka ɗauka, a to inda a ce suna nan ya za a yi jirgi ya yi tafiya? To ai halittar mala'ika daban, halittar jirgi daban. Babu inda ke sama face akwai mala'ika. Ibn Kasir ya ce wa hum fi sunufin fil ibada, kuma mala'ikun ibada su ba ɗaya bace. Annabi ya tabbatar mana nau'ukan ibadansu daban-daban ne. Minhum man huwa qa'imun abadan, akwai wanda tsayuwa kaɗai yayi har abada kuma ba zai ruku'u ba. Wa minhum man huwa raki'un abadan, akwai wanda ruku'u yayi ba zai daga daga ruku'un nan ba har abada. Wa minhum man huwa sajidun abadan, wani yayi sujuda ba zai daga daga wannan sujudar ba har abada. Wa minhum man huwa fi sunufin ukhar. Saboda haka akwai waɗanda ke da nau'ukan ibada daban-daban, banda Allah ma babu wanda ya sani, ya ce Allahu a'lamu bihi. Wa hum da'imuna fi ibadati, inda suka bambanta da mu kenan. Yanzu kaga in kai sallar la'asar sai ka je kai ta shawagi, sai magariba ta yi a dawo masallaci, banda mala'ika. Da'imuna fi ibadatihim, a ko da yaushe mala'ika na cikin bautar Allah, wa tasbihihim, bayan bautar da suke kuma suna zikiri, suna ibadar, suna zikiri, wa azkarihim wa a'malihim allati amarahum Allah biha. Sannan bayan haka akwai waɗanda kuma Allah ya musu umarni su aikata wani aiki, suna wannan aikin, suna ibadar, suna zikirin Allah. Wa a'maluhum allati amarahum Allah biha wa lahum manazilu inda rabbihim. Sannan darajar su ba ɗaya bace a wurin Allah. Saboda haka yasa a wannan guri suke cewa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, babu wani daga cikin face yana da muƙamin sa sananne. Saboda haka yasa mala'ika Jibrilu muƙamin sa daban ne, mala'ika Israfilu haka, kowane mala'ika da irin matsayin da Allah madaukake ya bashi. To sai hadisi na uku shine hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Abu Huraira ya ce kharajan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila rahatin, manzon Allah ya fito ya tarar da wasu ‘yan jama'a kaɗan a masallaci, kamar bakwai dai, ba su kai mutum 10 ba. Maduna sab'a shi ake ce ma'ar rahatu. Min ashabihi, annabi ya shigo masallaci ya tarar da wasu sahabbai ya bahakuna suna ta kecewa da dariya, ya ta haddasuna suna hira. Sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan, da dariyar ku kaɗan ce, wala bakaitum kasiran, kuma da kukan ku da yawa. Sai manzon Allah ya juya ya tafi. Ai annabi na tafiya, abkal qaumi, sai jama'a gaba ɗaya suka kece da kuka, sun shiga damuwa. Shine sai Allah ya yi wahayi ga annabi Muhammad, ya Muhammad, lima tuqannitu ibadi, dan me kake sa bayina su yanke tsammanin rahamata, ya zaka sa su dinga kuka? Kaga ai da sanin Allah ya sanar da annabi abin da bai sanar da mu ba. Saboda haka tsoron Allah annabi ba zai zama ɗaya da namu ba. Shine sai manzon Allah ya sake dawowa, sai ya ce masahabbai abshiru, albishirinku, wasaddidu, abin da dai ake so da ku, ku ringa dan kamanta daidaita kawunanku da hukuncin Allah, wa qaribu, ku riƙa kusantar da kawunanku ga sunnar Manzon Allah. Amma ba shakka babu wanda zai yi 100%, babu wanda zai ce yayi riko da sunnar Manzon Allah 100%, babu shi. Sai dai ka kamanta Kamar matso kusa da sunna, ka yi iya abin da za ka yi, Allah kuma ya yi alkawari zai cika maka gibi, zai baka lada. Saboda haka yasa manzon Allah ya dawo ya gaya musu wannan riwayar, ita ma tana Silsilatu Sahiha, hadisin 3193. Sannan akwai hadisin Abdullah bin, akwai hadisin Anas bin Malik, akwai hadisin Anas bin Malik bayan hadisin Abu Huraira, wanda shi ma yayi kama da hadisin Abu Huraira. Annabi yayi huɗuba, ya ce wa sahabbai: "Law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan, da dariyarku kaɗan ce, wala bakaitum kasira, da kun yi kuka mai yawa." Manzon Allah yana faɗin haka, fagatta ashabu rasulillah. A masallaci ne, sai sahabbai dama suna da mayafi, kowa sai kaga ya ɗaga mayafin ya rufe kansa, yana ta kuka kawai, yana ta kuka, walahum haninun. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Akwai hadisai da yawa waɗanda suke bayani game da darajar ibada ta mala'iku, amma babu lokacin da za mu karanta su. Illa dai Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana mala'iku bayin Allah ne masu daraja. To sai Allah ya ce mene?
وإن كانوا ليقولون.
Wa in kanu la yaqulun, su kafiran Maka ai da can kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad, kafin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai suna da wato suna da wata magana da sukan yi, babu shakka, wanda ya nuna cewar sun yi sha'awa ina ma Allah ya ba su littafi yanda ya ba ma Nasara da Yahudu. Kaga kenan kafirai sun san cewa suna cikin bata. Mutanen Makka suna bautan gumaka, amma sun tabbatar da cewa bautan gumakan nan halaka ce, sun sani. Saboda haka yasa a zamanin da sai suna buri ina ma Allah ya ce ala innahum min ifkihim, da ƙaryarsu, yana daga ƙaryarsu, la yaquluna, suna cewa me yake gaba?
لو أن عندنا ذكرا من الأولين.
Na'am, suna cewa wa in kanu la yaquluna, da can suna buri sai su riƙa cewa law anna indana dhikran min al-awwalin, ina ma da a ce muna da wani littafi mai tunatarwa wanda ke tunatarwa min al-awwalin, tun daga mutanen farko. Kasan da yake su Larabawa ba su taɓa samun annabi ba, Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani. Saboda haka yasa ba su da wani littafi da suke riƙe da shi. To sai suke ganin da a ce Allah ya ba su littafi su ma, da me zai faru?
لكنا عباد الله المخلصين.
Allah ya ce lakunna ibadallahi al-mukhlasin, suna cewa ai da mun kasance bayan Allah tsarkakakku. Wato da can suna gurin haka, ina ma a ce mu an ba mu littafi kamar Yahudu, kamar Nasara, ai da mun zama bayan Allah na ƙwarai, da za mu yi aiki da wannan littafi. Amma in ka lura, ai Allah ya ce wa in kanu la yaquluna law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Da haka suke faɗa, amma ƙarya ce, ƙorafi ne wanda babu gaskiya a kai, da'awa minhum mukabara. Saboda a Suratu Fatir mun karanta aya ta 42, Allah ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim, sun rantse da Allah maƙuran rantsuwa, suka ce la in ja'ahum nazirun, da Allah zai aiko musu annabi, la yakununna ahda min ihdal umam, da sai sun fi riko da gaskiya, riko da annabi fiye da ɗaya daga cikin al'ummomi guda biyu ɗin nan, Yahudawa da Nasara. Sun faɗi haka. Kaga wannan aya ta fito da burin nasu a fili. Sun yi rantsuwa, suka ce da a ce Allah ya taɓa turo musu annabi, to da za su riƙe annabin nan da gaske fiye da yadda Kirista suka riƙe annabin su, fiye da yadda Yahudawa suka riƙe nasu annabi. Sai Allah ya ce falamma ja'ahum nazirun ma zadahum illa nufura. Amma da annabin ya zo fa, bai ƙara musu komai ba face gudu. Da annabi ya zo sai suka zamanto sun gudu. Shi yasa a nan ma Allah ya ce da suka ce lakunna ibadallahi al-mukhlasin, me ya ce a gaba?
فكفروا به فسوف يعلمون.
Allah ya ce fa kafaru bi, sai suka kafirce ma Annabi Muhammad.
Sai gashi Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam gare su. Da Allah ya turo annabi sai suka kafirce masa. Ashe kaga wancan magana da suke maganar ƙarya ce, cewa da an ba mu littafi da za mu riƙe da kyau, da za mu fi Yahudawa da Nasara. Allah ya ce fa kafaru bihi, ga sun kafirce da shi, fa sawfa ya'lamun, za ku wasu sani nan gaba, za su sani shin kafirce ma annabi alkhairi ne gare su ko kuwa sharri ne. To me Allah ya faɗa a ƙarshe?
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Wa laqad sabaqat kalimatuna, Allah maɗaukaki ya ce kalmar mu ta taimako ta riga ta gabata li ibadina al-mursalin, ga bayanmu waɗanda muka aike su. Wato Allah ya riga ya tabbatar ya yi alkawari zai taimaki manzanninsa. Li ibadina al-mursalin, duk wani manzo da Allah ya aike shi, Allah ya alkawari zai ba shi taimako. Me ya ce?
إنهم لهم المنصورون.
Innahum, lalle manzannina, lahumul mansuruna, lalle su ne waɗanda za su riƙa samun nasara daga wurin Allah. To kaga nan alkawari ne Allah ya yi ga manzanni. Saboda haka duk wani manzo da Allah ya aiko ya masa alkawarin zai ba shi taimako. Kuma in ka dubi suran nan tun daga farko, duka manzannin da Allah ya ba mu labarin su sai ya tabbatar ya ba su taimako. Kaga ya cika alkawarinsa kenan. To amma ba manzanni kaɗai ba ne, sai ya ce
وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah ya ce wa inna jundana, rundunarmu. Idan aka ce rundunar Allah, kaga wanda ya bi manzanni ya shiga. Saboda haka mu ma da ba manzanni ba ne muke bin manzannin Allah, to muna cikin rundunar Allah. Allah ka sa muna dacewa. Wa inna jundana lahumul galibun. Allah ya ce to kuma rundunarmu lallai su ne masu galaba. Allah ya yi wannan alkawari, gashi na ya sa a cikin Alkur'ani. Rundunarmu ita ce mai galaba. Kuma ba nan kaɗai ba, kaga a suratul Mujadala aya ta 21 ya ce kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta da ni da manzanni na mu za mu ci galaba. Saboda haka yasa duk wanda ya riƙe gaskiya ba zai ji kunya ba. Allah ka samu iya riƙe ta. Saboda haka sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad fatawalla anhum.
فتول عنهم حتى حين.
Allah ya ce fatawalla anhum, ka kau da kai gare su, hatta hin, har zuwa lokaci wato wanda Allah ya ayyana. Domin wannan sura tana cikin suran da suka sauko ga manzon Allah yana Makka lokacin babu yaƙi. Allah ya ce saboda haka duk cutar da kai da za a yi, ka kau da kai, ka jira su. Akwai lokaci da Allah ya kaddara, in lokacin ya yi to za a baka damar yaƙansu. Shi yasa Allah yake cewa fatawalla anhum, kau da kai gare su, ko da sun cutar da kai, ko da sun ɓata maka, kar ka damu. Sai Allah ya ce
وأبصرهم فسوف يبصرون.
Allah madaukake ya ce wa absirhum, daga cikin fassaran ana cewa kayi ta nuna musu, fa sawfa yubsiruna, da sannu za su gani. Kaga wannan ke nuna cewar duk lalacewan aƙida na kafiri, kar ka ki wa'azi gare shi, ka ci gaba da wa'azi gare shi komai taurin kansa, babu mamaki gaba sai zai shirya za ta same shi. In shi bai shiryu ba, wasu daga cikin makusantansa za su shiryu. Allah ya ce ka riƙa nuna musu, shine absirhum. Wannan fassara guda ce, domin ayat ta samu fassarori daban-daban. Akwai malaman da suke cewa abin da Allah yake nufi da absirhum anzirhum, ka jira su, fasaufa yubsiruna, wato da sannu za su ga mummunan ƙarshen makomarsu. Akwai wannan fassara ma, fassarori daban-daban da malamai suka yi. Amma cewa absirhum, ka ci gaba da nuna musu, wannan ya dace da yanda surar ta zo ƙarshe. To sai Allah ya ce afa bi azabina
أفبعذابنا يستعجلون.
Afa bi azabina yasta'jiluna, yanzu azabar mu ce suke gaggauta saukanta. Domin akwai tsageru a garin Makka wanda in har ma Allah ya ba mu labarin su, wanda za mu karanta a sura ta gaba, suratu Sad, har suke cewa wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisabi. Aka samu wani kangararren kafiri a garin Makka da annabi ya ce akwai wuta ga duk wanda ya saba ma Allah. Sai ce Allah ne ina roƙo a bani nawa rabon na wuta daga yau.
An yi kafirai a da. Shine Allah ya ce, afa bi azabina yasta'jiluna, har ma azaban mu ce suke neman gaggawan zuwanta. Kai ke da garaje, shi Allah bai garaje, Allah mai dauriya ne. Saboda haka yana barin ka yau da gobe, komai dadewa zaka mutu, zaka zo ka haɗu da shi, wannan azabar da take kake korafinta zaka tarar da ita. Shine ya ce wa qalu rabbana ajjil lana ittana qabla yawmil hisab. Allah ka sauka, ka gaggauta saukar azaba. Subhanallah, Allah ka tsare mu daga kafirci. Me Allah ya ce?
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Fa'iza nazala bi sahatihim, idan azabar ta sauka a farfajiyarsu, fasa a sabahul munzarin, Allah ya ce to tir da safiyar waɗanda aka yi wa gargaɗi. In azabar Allah ta sauko a garinku, to kwananku ya ƙare, saboda ka babu sauran nadama. Shi yasa mutum ya cika baki na buƙatar saukan azaba ba ƙaramin kuskure ba ne. Sai Allah ya sake ce ma annabi,
وتول عنهم حتى حين.
Allah ya ce wa tawalla anhum, ka kau da kai gare su, hatta hin, har dai zuwa ga wani lokaci. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai gare su, yayi ta haƙuri, ta kai ga yake umarnin sahabbai su yi hijira zuwa ga wasu gurare waɗanda ake tsananta musu azaba. Sai ya ce me?
وأبصر فسوف يبصرون.
Allah ya sake faɗin wannan kalma, wa absir, ka ci gaba da nuna musu, fa sawfa yubsiruna, da sannu za su gani, fa sawfa yarawna ma yahillu bi ma yahullu bihim. Akwai masu cewa abin da Allah yake nufi a nan, ka jira su, da sannu za su ga abin da zai auka musu na azabar Allah. Abinda Allah ya faɗa a ƙarshen sura sai ya ce,
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Allah ya ce subhana rabbika rabbil izza, wato tsarki ya tabbata ga Allah mahaliccinka. Rabbul izza, Allah shine mai buwaya. Idan aka ce buwaya, ba abin da ya fi ƙarfinsa. Saboda ka Allah ya fi amma ya sifuna abin da suke siffanta da shi. Wato sai da aka zo ƙarshen suran nan, sai Allah ya wanke kansa, siffofinsa daga duk abin da kafirai suke danganta mai, a ce yana da ɗa, a ce yana da kaza. Sai Allah ya ce a tsarki ya tabbata ga Allah, wannan duk ba gaskiya ba ne, ya fi abin da suke siffanta shi da shi. Wato Allah ya dunkule duk abin da kafirai suke faɗa game da shi, Allah ya ce ba haka yake ba. Kaga kenan a ƙarshen sura nan Allah ya tabbatar mana wani abu, ya kore wani abu. Wato kamar ƙarshen suran nan Allah yana fassara mana shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Idan aka ce la ilaha, Allah ya kore wani abu, illallah ya tabbatar da wani abu. So shine Allah ya kore abin da duk kafiri ya faɗa. Saboda haka duk abin da ka ji kafiri yana faɗa game da Allah, Allah ya ce ba haka yake ba. Subhana rabbika rabbil izza amma yasifun. Kamar ka ce la ilaha, duk abin da kafirai suke jingina ma Allah ba gaskiya ba ne. Me ya ce a gaba?
وسلام على المرسلين.
Wannan yana matsayin illallaha. Duk abin da kafirai suka faɗa game da Allah ba gaskiya ba ne. Duk abin da manzanni suka faɗa game da Allah gaskiya ne. Shi sa ya ce salamun alal mursalin. Duk abin da manzanni suka faɗa, wato akwai aminci, Allah ya amince da shi, ya yarda. Saboda haka wannan gurin shi ya ba da tabbacin mu yi riko da abin da annabi Muhammad ya gaya mana game da Allah. Duk abin da annabi ya faɗa game da Allah, Allah ya ba da tabbaci a Ƙur'ani gaskiya ne. Saboda ya ce salamun alal mursalin. Idan manzon Allah ya ce Allah yana da fuska, Allah yana da hannu, dole mu gaskanta. Saboda Allah ya riga ya ba shi shaida. Idan aka ce salamun alal mursalin, kamar certificate ne Allah ya ba su. Kamar mu yanzu, mu da muke da rai a doron ƙasa, ya ce to me shaida cewa abin da duk annabi ya zo mana da shi gaskiya ne? Ka karanta wa mutum ƙarshen sura kawai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Allah ya ce duk abin da kafiri ya jingina mar ƙarya ce.
Sai ya ce wa salamun alal mursalin. Duk abin da manzanni suka faɗa game da Allah, ma qaluhu fi zatillah wa fi sifatillah salimun min kulli naqsin fa huwa haqqun. Duk abin da manzanni suka faɗa game da Allah, game da siffofin Allah, da zatin Allah, da ayyukan Allah, duk abin da ka ji bayani ya zo ta hadisin manzon Allah, in dai game da Allah ne to gaskiya ne. Allah ya ba da shaida wannan abin ya tabbata, ya samu yardansa. Shi yasa ya ce salamun, wato akwai amincewar Allah alal mursalina akan manzanni da ya aiko. Wato wannan sai ya zama shaidar Allah ne cewar duk annabawa ya yarda da su, duk manzannin da ya aiko duniya babu wani manzo da yake tare da fushin Allah a yanzu, saboda wannan kalmar da Allah ya faɗa, salamun alal mursalin. Kaga ya gwada duka manzannin Allah, Allah ya tabbatar da aminci gare su. Inda a ce akwai wani manzo da yake tare da fushin Allah har zuwa yanzu, babu shakka da Allah zai faɗa. Kaga Allah bai faɗa ba, sai da ya zo ƙarshen suran ya haɗa su gaba ɗayansu, ya ce aminci ya tabbata gare su. Saboda haka in an kira annabi, duk sa'ilin da aka kira annabi sai ka ce alaihi salam. Me yasa? Saboda Allah shi ya fara ba su wannan. An ce wasalamun alal mursalin, sai aka ce maka annabi Yahaya, sai ka yi gum. Shi ko Allah ya yi musu sallama. Da zaran an ce annabi Yahaya sai ka ce alaihi salam, saboda Allah shi ya fara ba da salama ga waɗannan manzannin. Duka annabawan Allah kowaye ya kamata idan ka kira sunan shi sai ka yi mai sallama, idan ma baka haɗa da salati ba. Inda za ka haɗa da salati da ya fi lada, alaihi salatu wassalamu. Amma idan ka ce alaihi salam, ka dace da umarnin Allah. Saboda idan ya ce wasalamun alal mursalin, na ɗaya yana matsayin ba mu labari game da shi kansa. Shi kansa Allah ya sallame wa manzanninsa, kaga Allah ya amince da su kenan. Na biyu, yana iya ɗaukan umarni. Ai sai da aka zo ƙarshen sura sai Allah ya ce wasalamun alal mursalin, kamar yana mana umarni ne, manzannin nan ku riƙa yi musu sallama, kaga zama umarni daga wurinsa. Saboda haka yasa kowanne ya kamata mutum ya ɗauka. A ƙarshe sai ya ce
والحمد لله رب العالمين.
Sai Allah maɗaukake ya ce walhamdulillahi rabbil alamin, yabo ya tabbata ga Allah mai gudanar da al'amuran duniya gaba ɗayanta. Allah muke masa godiya da ya kawo mu ƙarshen wannan sura, ya ba mu ladan karatun da muka yi kuma ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.